Sanarwa kamar haka: jama'a, dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, duk wanda yake dan Ashabul Kahfi ne kuma yana Ashabul Kahfi, dan Allah da manzansa, dan ya ba Ahlul Baiti kariya, ga sanarwa kamar haka, dan Allah dan Annabi a yi amfani da ita. Gashi kamar haka: duk wanda ya ga wani labarin saƙo ko wani rahoto na BBC ko na Freedom, dan Allah dan Annabi, mai sunan Ashabul Kahfi kar ya turo mana nan ko kuma ya tura mana wani group na Ashabul Kahfi Warraqim. Duk wanda ya yi mana irin waɗannan, Allah ya isa, ba mu yahe ba. Me yasa muka faɗi wannan? Muna da labari cikakke namu wanda zai zo hannunmu, shi za mu ba da dama mu ce gashi a saki. Dan Allah dan Annabi, ga abin da ya kamata a yi mana wannan. Kafawa akasari mu muke ɗaukan makami muna burma kanmu, za su yi datse-datse, ga cikakken abu sai su yaɗa shi ba kuma mu muke yaɗa ta. Dan Allah a yaɗa wa sauran jama'a kafawa ga baki ɗaya na duniya wannan saƙo dan tun kafin rahoto ya hutu. Allah ya sa haka.
Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da wuni da fatan an wuni lafiya baki ɗaya. Kamar yadda muka sani gaba ɗaya, yau ne dai aka koma kotu don shari'ar Malam Abdul Jabbar. To alhamdulillah an zo shari'ar, amma sai wancan rana an rabu akan yau an zo shaidu za a fara, za a kawo shaidu ne kawai a fara sauraro. To sai da muka zo kotu kuma sai alkali ya bujiro da wani sabon abu. Sabon abin da ya bujiro da shi ko shine wai sai ɗauko wancan tsohuwar magana da tun waɗancan lauyoyi aka yi ta, na cewa suka da lauyoyinmu suka yi kan cewa kotu ba ta da hurumin sauraron wannan shari'ar saboda, afwan, ba kotu ba, su manyan lauyoyi da suka zo ba su da hurumin a ba su dama a saurare su a wannan kotun saboda dokar su ta manyan lauyoyi ta hana wannan, da kuma cewa takardar izini da kwamishinan shari'a ya ba su na su zo su wakilci gwamnati ita ma tana da illa, ba ta da inganci, da kuma cewa ba a canza tuhuma a musulunci. So waɗannan suka da waɗancan lauyoyi suka yi, to sai yau alkali ya bujuro da su akan wai me yanzu wannan lauyan me zai ce akan wancan tuhume-tuhumen. To alhamdulillah lauyan ya ce musu eh, muna nan akan wannan suka, muna nan akan ta. To sai kuma alkali ya sake bujuro mishi da tambaya, to bayan an yi wancan suka kuma su waɗancan lauyoyi da aka yi hukunci ba su gamsu ba, sun ɗaukaka ƙara zuwa babbar kotu, kuma sun nemi a dakatar da sauraron wannan shari'a har sai zuwa lokacin da aka kammala sauraron wancan ɗaukaka ƙara. To yanzu ya sai alƙali ya tambayi lauyoyin me za su ce akan wannan takardar neman dakatar da ci gaba da wannan shari'ar har sai an gama sauraron wancan appeal ɗin. To a shi ne sai lauyan ya ce a ba damuwa, mun janye wannan takardar neman a dakatar da shari'a, mun janye don ta ba da damar a ci gaba da sauraron ita wannan shari'a din a yau. So don haka mun janye. Alkali kuma ya watsi, ya soke, ko mace ya sallami wannan takarda kenan. So wannan ya buɗe ƙofar a ci gaba da sauraron shari'ar ɗin yau. To sannan sai kuma daman yau a shaidu biyu dama alkali ya ce su kawo, kuma sun zo da shaidun su guda biyu. To amma sai dai ɗaya kawai aka iya saurara saboda ɗayan ya ci lokaci mai yawa, don bai fi awa 1 yanzu haka nan da kammala da fitowa daga kotu ba. So an ɗau lokaci mai tsayi sosai. Shi kuma wancan na farkon sunan shi Adamu A Adamu, shi ne ya ba da shaidan, ya ce shi makwabcin masallacin malam ne kuma yana jin karatuttukan daga gidansu. So kuma shi ne ba da shaidan. So ya ba da shaidan dai cewa ya ji malam yana faɗan waɗancan kalmomin fyaɗe, ƙwace, auren dole da sauransu da su wancan kwarkwasa ɗin. So ya ce ya ji su malam yana faɗa a karatuttukan shi. To amma dai an mishi, malauyan sun mishi tambayoyi. To a daidai wannan gabar ne ma sai aka ɗan samu yar ƙaramar matsala. Matsalar da aka samu ita ce shi malam ya zo da tunanin, ya zo da shiri da littattafan shi cewa ya yi zaton a yau idan shaidu suka zo suka ba da bayanansu za a kalubalance su da waɗannan littattafai. In shaida ya ce babu, sai a kawo littafi a ce ga littafin nan, duba karanta ka gani. To Irin wannan malam ya yi zaton za a yi a yau, musamman kuma akwai daidai gaɓar da wancan shaidar nasu yake cewa wai waɗannan kalmomi fyaɗe ƙwace ɗin, wai duk duniya babu wanda ya taɓa fassara hadisin da su, kuma babu su kwata-kwata a kowane irin sharhi ma na hadisin. Su wannan ya arzika malam ya ga to ai kawai shi gashi ya zo da tafai kuma ga magana a ciki, kawai a bashi dama ya bijirar da su. To alkali ya ce a sai tunda akwai lauyoyi, lauyoyi ne ya kamata su bijirar, kuma akwai lokaci da za a zo, lauyoyin su ma sun mishi bayani cewa no, akwai lokaci da za a zo da za a bijirar da duk waɗannan bayanai. Sannan kuma alƙalin sake jan hankalin shi, duk wani abu da yake da shi ya nuna ma lauyoyin, ya ba mu lauyoyin, su lauyoyin ne za su bijiran mu da kotu, amma matuƙar dai da lauyoyi to ba shi ne zai dinga yin tambayoyin ba. So sai aka sake kwantar da malam hankali cewa no, ya kwantar da hankalin shi, kar ya damu, za a zo lokacin da za a yi waɗannan, amma dai yau ɗin ba a yi ba. So kuma har an sallami shi wancan shaida kenan, an kammala da shi, sai shaida na biyu rana ta gaba kenan za a ɗauke shi insha Allah. Sai kuma su yawa, sannan sai su lauyoyin waɗanda lauyoyin gwamnati ko lauyoyin masu ƙarar, waɗancan suka da aka yi, in ban manta ba, ka san a mun sa wancan lokaci da aka yi sukan ba su ma mai da martani ba kwata-kwata. Alƙali kuma ranar da aka yi za su zo su mai da martani, sai alƙali shi kuma ya yi wani irin hukunci wanda har ya sa aka ɗaukaka wancan ƙarar. So sai yau alƙali ya waiwaya ya tuntuɓe su, to wancan suka me za su ce a kai? Sai suka ce to su gaskiya yanzu da yake su ma yau sun zo ne da tunanin za a saurari shaidu, ba su yi shirin wancan ba, don haka a ba su lokaci da za su zo su mai da martaninsu akan wancan suka. So an ɗaga zuwa rana ta gaba za su mai da martaninsu akan waɗancan suka da aka yi na can baya, sannan kuma a ci gaba da sauraron shaidu. Wannan shine a taƙaice abin da ya faru a kotun.